Asibiti yanzu yanzu nan an ajima a ɗauke shi a kai shi gida. Da kafa zai shigo kuma a ɗauka a mayar da shi gida. Ba a tsufa ne ba, ba a kuruciya ne ba. Maganin wannan rayuwa ta duniya kawai kai tsoron Allah. A kowane hali, a gari, a ƙauye, da daddare, da rana, da dukiya, ba dukiya, da lafiya, ba lafiya. Ba a wajen bautar Allah ka Allah ka tsara, wajen kasuwanci ka Allah ka tsara. Fa idan takun tarahu fa innahu yara. Ka ɗauka haka. Don haka a taƙaice saƙon wannan hadisi, farko dai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzonsa da shari'a da addinin gaskiya don ya ɗaga wannan addini akan duk wani addini. An soke duk wani addini sai shi kaɗai. Wa kafa billahi shahida. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Tabbatar masa da haka da kaɗaita shi. Na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wani na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah. Muna roƙon Allah da tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa. Allah ka amince musu mutuƙar amincewa. Bayan haka ‘yan uwa, a gurguje mu ji tsoron Allah, kamar yadda ake cewa masu faɗin mu ji tsoron Allah da yawa dan ka bincika, amma ba masu tsoron Allah kaɗan. Kowa ka taɓa ji tsoron Allah, ko yaro ƙarami ce mu ji tsoron Allah a wannan abu. Faɗinta a bakin kowa ta kama bakin kowa ta ɗau, amma masu tsoron Allah kaɗan ne. Mu sani anna Allah azza wa jalla ba'atha nabiyyahu Muhammad. Allah ta'ala ba ya aiko manzonsa Annabi Muhammad bi jawabi da dunkulallun ainihin maganganu. Annabi ya iya dunkule magana shafuna a shafi ɗaya ko a kalma ɗaya ma. Wannan baiwa ce daga gare shi, shi kaɗai Allah ya keɓe a irin iya dunkule magana. Wa khassahu bi bada'il hikam. Allah ya keɓe Annabi Muhammadu irin wata keɓewa da hikimomi. Farubbama jama'a ashtatal hikam. Sau da dama yakan tara hikimomi da yawa da yawa, wa ulumun da ilimi fi kalima, a kalma ɗaya, aw shitar kalima ko rabin kalma. Min zalika, daga cikin irin wa'annan kalmomi na Annabi wanda yakan dunkule dunkule wata ba ta mamaki, akwai wannan hadisi: ittaqillaha haythu ma kunta. Kaga nan an dunkule maka rayuwarka tsakaninka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Idan kana jin tsoron Allah, kana yin iyayenka, ka sani ya kaji ka same, ka shirya ka shirya sai ka ji ka same, ka buga ka buga sai ka ji ka suta ne, ka tsaya ka tsaya sai ka ji ka a faɗi a ƙasa warwas. Mal halu, ina makharaj? Sai ce ga ta nan, wato bi sayyi'atul hasanata tamhu. Wata dama mai girma, ka biyo mummunan aikin da kai da kyakkyawa. Tun da dai abin ya gagara, ka ce za ka bi Allah gaba ɗaya ba za ka kauce ba. Malam, ka tafi sai ka kifi, idan ka tafi sai ka kifi, idan ka tafi sai ka kifi. To ina maganin wannan kifewa? Aka ce to in ka kife ɗin nan, ka tashi ka aikata kyakkyawan aiki bayan mummunan aiki. In ka kife ɗin nan, ka tashi ka tsaya tsayawa da kyau, sai ka mayar da wacce tsayuwar ta baya. To da daman mutane abin da suke ɗauka tsoron Allah masallaci ko ibada, mutum ya dinga azumi, ya dinga tasbihi, ya dinga saukan alƙur'ani, ya dinga salati ga Annabi, ya dinga wa'ina su ne takawa, ya gyara tsakaninsa da Allah. Annabi ce a'a, sai ka gyara tsakaninka da halittun Allah. Ai kaga da dama misali sai ka ga mutane suna son mutum amma ba sa son wanda ke tare da shi. Wannan an yi ba yi ba. In dai har kana son mutum, to dole ka san na tare da shi. In ko za ka kisa dai ka kisa gaba ɗaya. Muddin kana son Allah, dole ka so halittun Allah.
Wanda aka halicce ku tare. Yadda za ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, haka za ka kyautatawa al'umman da kuke zaune. Kuma Allah ya sauƙaƙa abin, ya tsara ga yadda ake zama tsakanin ɗa da uba, ga yadda ake zama tsakanin miji da mata, ga yadda ake zama da maƙoci da maƙoci, ga yadda ake ciniki mai sayarwa da mai saidawa, ga yadda ake zama da shugabanni, ga yadda shugabanni suke zama da talakawa. Komai sai da aka zana shi. Kaga hadisin ya haɗa duniya da lahira. Wannan hadisi guda ɗaya da za mu bi shi gaba ɗaya, mu samu bin abin da ke cikinsa, da mun warke daga cutukanmu gaba ɗaya. Muna kuka wajen bauta tsakaninmu da Ubangiji. Muna kukan saɓon Allah da muke. Muna kukan mu'amala. ‘Ya'ya na kuka da iyayensu, amma dai musamman iyaye na kuka da ‘ya'yansu. To inda za a koma abin mu'amala, annabi na cewa a wani wuri, addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Addini shine mu'amalance nan da muke yi. Ba fa addini ga duk mutumin da bai da mu'amala. In kun sarku da juna sai ya cuce ka. In ka ba shi amana sai ya ɓantara. In ka ba shi kaza, wannan bai da addini. Saboda haka nan kaga kenan hadisi ya tattaro duniya da lahira, ya tattaro tsakaninka da Allah, ya tattaro tsakaninka da ranka mai cutarka, ya tattaro tsakaninka da ƴan uwanka halittu. Ba ma wai mutane kaɗai ba, har tsakaninka da dabbobi Allah ya tsara yadda za ku rayu. Sau da yawa akan ce mutum ya je aljanna akan dabba, wancan ya tafi wuta akan dabba. Wannan ya kyautata mata ne, ya ceto ranta tsakaninsa da Allah, Allah yi masa gafara. Wancan ko ya ganta fake-fake ne wani kulle ta daure ta manta da ita hanyar wata kashe ta. Shikenan Allah ya damfara shi wuta. To kaga kenan addini mu'amala. Shi isa tun farko aka ce kai Allah ya ba annabi baiwa na iya dunkule magana, sai ya tattara ilimi a kalma ɗaya, ya tattara hikimomi a kalma ɗaya, a zo a yi taɓantara, a yi taɓantara. Allah ya ba shi wannan baiwar. To daga cikin wa'annan baiwa nashi hadisin nan na ciki.
Inda yake ka biyo mummunan aiki kyakkyawa.
Eh, zai goge shi.
Ba ƙarin bayanin da ya yi ce wani abu da za a zo kana wurin bauta ma Allah a gaba ne.
Ina baya kenan, haƙƙun la ittaqillaha wannan.
Wannan mun san in kai zunubi za ka zo kai tuba ko kai nafila ko kai sadaka ko kai wani abu.
Ko kai to eh.
Wanda ya saba maka ko shi ƙoƙarin kullum zai tashi ya yi nafila cikin dare ko raka'a 5 ko 10 haka.
Eh.
Ya ɗauki lokaci wata rana ya zagaye ko lokacin bai ba. Idan zai gyara wannan ya gyara wancan bayanin da kai ya zai gyara shi.
Ai ran da iya yunkuri dama an ce idan misali mutum ya gama gyara zuciyarsa, shedan ya zo ya leƙa ta ina zai shiga, sai fake ka ka gafala. Idan ka gafala ya shiga ciki sai ya fasa dukkan komai. Ƙarshe sai ka sallah su bai ba samu. A kaga ya lalata. Ya fasa abubuwa da wa ya tarwatsa ma to amma ikon Allah in baka da siffofi inda yake zama zai fita. In ya zo da kasan ƴan fashi na shigowa gari ne su fasa wannan su kwashi wa'annan su ɗebi wannan su ɗebi wane ne. Can ka tashi malam da safe sai dai ka ji ana hayya ala salatu ana qad qamatis salatu qad qamatis salat. Ko ƙarshen ta kaji an ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A ina mafarki nake da gaske ne. Shi da ya maɓanna. Ya yi ta'adi a zuciyarka. Abinda za ka nan kai ka yi haƙuri karama gobe. Maganan kaza duba sai gobe karama gobe ka san yadda za a yi ka samu ƙiyamun laili ka samu wannan lokacin ka je ka bi shi ka kwaso kayan ka duka. Bayan ka kwaso kayan duka duka ke to tun da ke haka ne ai ya kama wasu ma wani jan kwanto su. Daga nan ka tada iyalanka. Kana da yaya su ma ka tada su. Kana da yaran gida su ma ka bi ka tashe su. A zuciyar ka shaiɗan ya min ta'asa jahe na karɓo yadda kama mu. Kaga nan ka fito da su ka kwaso su an yi sallah in an yi gama na ce to mutum masallaci.
Aka je masallaci ka ci nasara, kada ka zaton ya tafi, yana nan. Zai sake basar da kai gobe. Ba ran da mutum zai rabu da shaitan sai ran da aka sashi a gaba. An gama fara. Eh, ana shiga yadda kasan fashi, idan mutum ya gama gyaro, ba fa kowa ne ke shi take kawo masa fashi ba. A'a, kama shi ke so da hannu ya bautar da shi. To amma in ya gagara, to shi ne yakan mamaye shi, mamaye shi, shiga masa zuciya. Labarin zai tsawo. Idan ya shiga zuciya ya kwashe duk kusan abin da ya tara, ya lalata ibadodi da yake yi, amma in ya farka zai rama. Ka san ba kowa ne duk mai zuciya aka yi masa fushi sai ya rama, ya san inda suke. Ka bi su, yi musu takakka, yi wasu takakka har gida, ya tsaya ya tsare, ya zama ya fita. Ina fita ɗin nan kai ƙarshen ta ce ai ma akwai ya ɗore wa ya ɗore wa su ba wani kwato su. In ka tada iyalanka, ka tada matarka, ka tada yaran gidanka. La'alla a hanya ma za ka rasa yaran anguwa wanda kuke mutunci da su. Kana fito a kowa ka ce wanda kada ku saka ku shagala shagan ya banda ku tashi gari ya waye an fa kira sallah. Na farko ku ta ka tsaya ka ga sun taho. Ka tsaya ka ga sun taho, kaga daga nan har ka bi waɗanda ma ya kakkama kana kwakwanto su, ka ɗebo su ka dawo gida da su. Illa ba a gani jarumin da ya haka ya fi jarumin da aka kama jama'a ya je ya kwato kansa ya kwato wayancan. Haka ake wannan yaƙin a ɓoye. Illa galibanin da ba a san shi ba sosai sai ka gana ba. Amma da muna wannan muna taimako wannan yaƙi, babanka ne kila kai ka tashi Allah taimaka ka babanka da bacci ba sai ka tashi shi ba. Assalamu alaikum baba, ko baka tashi ba an fa kira sallah. Ne kaga ba da ji a ina ji ce to shi kenan alhamdulillah, ka wuce masallaci. Amma in ba saba ce ba kana dawo daga masallaci ka tada babanku lokacin ya tashi. Ce a Allah kai mu gobe ba za ka ƙara wannan ba. Don haka za a dinga taimakon juna, wannan ya taimaka, wancan ya taimaka, sai ka ga mun ji masa. To haka labari na zuwa. Abin da yake cewa ainihin mutum a wannan hadisi dai ga matsayinsa. Ga matsayinsa hadisi ne ya abin nan, kuma hadisin ya tattaro kalmomi a taƙaice bayyana haqqallahi wa huquqal ibadi. A dunkulen waɗannan kalmomin Allah yi bayanin haƙoƙin Allah, yi bayanin haƙoƙin bayin Allah. Amma haqqullahi, haƙƙin Allah da ke ciki, fa huwa an yuttaqa haqqa tuqatih. A tsaya a ji tsoron Allah mafi cancantan tsoron shi. Wallahu qad awsal awwalina. Allah ya yi umarni wa mutanen farko da na ƙarshe bi taqwa. Kama qala wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum. Mun yi umarni wa ma'abota littafi na kafin wa iyyakum da ku kanku al'umman Annabi Muhammad. Anittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Za mu ji maganar tsoron Allah. Wa ma'ana taqwa an yaj'ala abdu, bawa ya sanya wiqaya gashi can bainahu wa baina ma yakhafu wa yahzar. Mutum ya sanya katanga tsakaninsa daga abun da yake jin tsoronsa. Wannan katanga taqihi minhu, ta kare shi daga wancan abun da yake jin tsoro. Wannan shi ake ce masa taqwa. Wa taqwal abdu, tsoron bawa ko ga Allah li rabbihi, an yaj'ala bainahu wa baina ma yakshahu min ghadabihi wa sakhatihi wa iqabihi wiqaya. Shine bawa ya sanya katanga tsakaninsa shi bawa da tsakanin abun da yake jin tsoro na fushin Allah wa iqabihi da uquba Allah. Wanda wannan katanga taqihi min zalika bi fi'li ta'atihi, da za ta kare shi wannan kwata hanyar bin umurnin Allah, wasinabi ma'asihi, da kauracewa sabansa. Bin umurnin Allah baharu ne la sahila lahu, kazalika saba masa. Fallahu subhanahu taratan ya'muru bi taqwa. A wani lokaci zaka ga Allah na yin umarni da ji tsoronsa. Fa huwa ahlun an yakhsha. Allah ai cancantacce ne da ji tsoronsa. Allah abun tsoro ne. Wa yuhabu, a firgita daga gare shi. Allah ya cancanci jallu a girmama shi. Fi suduri ibadihi, ya girmama a zukatan bayansa.
Ya abuduhu, inda za su yi masa da'a wa yuti'uhu. Yau za ka ga misali ibada ake yi saboda babu tsoron Allah, sai ka ga a kullum hatta wannan sallan abin da mutane suke so a yi shaf shaf. Masallacin da ake sallah shaf shaf shine masallaci. Hatta yau al'umma sun waye gari ba sa tsammani ita wannan huɗuba tana cikin wani juz'i na sallar juma'a. Abin da yake buri kawai ya zo ana a daidaita sahu. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, su fashe da dariya. Mun samu. Me kuka samu? Kun gama asara. Yanzu muna jin yau kila an ɗauki suna zai kai sahu uku ko huɗu, biyar na ga kusa biyar. Ɗaya, biyu, uku, biyar. Bana jin zai kai shida. Biyar ne ba? Yawa biyar ne ake ɗauka sau hannu sunansu. Sauran duka ko ba ɗauki sunan ku. Da wanda zai zo daga baya ba ɗauki sunan shi. Akwai mala'iku a ƙofan kowane masallaci, ba masallacin Kinkinau ne kaɗai ba. Duk masallaci. Akwai mala'iku na juma'a suna zuwa suna ɗauka. Kashin farko Allah zai masa kyautan raƙumi. Iri keke. Ka san ku raƙumi a yau. Rago ma an kusa samun rago miliyan. Balle sa. Na me? To ka ji rago miliyan. To da Allah da raƙumi ne ba. Irin kwatankwacin raƙumi nan da aka saya Aisha. To kenan sai dai miliyan 3 ko 4. To yanzu dukkan na farko farko na first ɗin farko sun samu raƙumi raƙumi daga Allah. Ladan da za a ba wanda ya ba da ta raƙumi irin wanda ake hawa zaɓaɓɓe an ba su. Na biyu an ba su sa, iri keken sa. Na uku an ba su rago, su ne ‘yan miliyan ɗaya ɗaya. Kashi na uku. Kashi na biyar an ba su ladan zakara ko zabo, irin ƙaton zakara. Na biyar an ba su ƙwayaye. Kashi na shida ko sunansu ba ɗauka. Daga inda ladan ya zai fara Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ka sun zo su ma suna yadda kuka zauna ɗin nan kuka yi zuru zuru, suna nan sun zauna sun yi can ba mai bacci. Kowa ya saki jikinsa daga nan in za a kai ƙarfe kaza har lokacin juma'a zai wuce inda zai wuce, tun da har ƙarfe kaza juma'a ne. Duk suna nan suna zaune kawai kowanne ya kushe bai motsi inda yake. Sai ɗan adam. Yanzu akwai mutane da su zauna daga baya, ce masallacin ba su da wuri ko kaje za ka samu sallah ko yaushe ce kaga gafa da an musu magana, an musu magana, amma za a gani. Ni dai na imani Allah gaskiya ne. Na yadda na gamsu Annabi Muhammadu da gaske ne, Allah ya aiko shi. Ina da yaƙinin duk wanda ya karyata maganar Annabi kafiri ne. To kuma ina da yaƙini mutuwa ba a shakkarta, in an mutu za a tashi. Idan ko aka tashi, to ko tabbas za a ga abin da ake faɗi. Wannan ba za a gan shi yau ba, ko gobe, ko jibi, sai a tashin kiyama za a zo a gan shi. In ma ka gafala kanka, ko ka gaskata, ko ka ƙaryata, uwarsu ɗaya uwansu ɗaya. Annabi ma ce aka ce masa ya isar. Wa ma alaika illa al-balagh. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan kanka. In ma ka ɗauki maganar nan da gaske, wa in ma ka ɗauki ibadan nan gaskiya ce, ko ka ɗauki ta wani kayan wasa ne, ko a'a an takura ma an matsa ma kanka, ka tafi inda ba a takura ma. Akwai inda akan ajiye a ce maka sallan ta wuce minti 15 ka sai ta sai mutum. Ya aka ta wuce mutum 15, yanzu a zo a shin yawo, ka tafi inda ba a shin. Akwai wurin ka je, muna fata Allah ya karɓi nasu, mu ma Allah ka karɓi namu.
Saboda kana haka. Harkan duniya ya kaga lokacin, misali lokacin da aka yi matsalan bankin nan, mutum ya wuni a layin banki. Da asuban zai tafi layin banki, a zar ta kullu a ce musu to wanda zai iya karɓa da kaza 1,000 ɗaya. Kana neman miliyan 1, an ce 1,000 za a baka ka ci abinci ko biyu. Ko mutum zamansa, amma in yi zo masallaci sai daina tsaki. Wai ƙarfe nawa za a yi sallah? Da za a yi sallah. Kai za ka iya samun mana wannan karfen ko a aya ko a hadisi? Ana sallah ne da azhar, ana sallah ne da la'asar. Lokutan la'asar kuwa ba baki ne ba, suna na a hadari, suna na a shimari, suna na a Izziya, suna na a risala, suna na a kaza, an riga an yaro ƙarami ma ya san su. Ba sai an raina mutane hankali ba, yau wani katako kaza za a yi ƙarfe kaza, kaza za a yi kaza, ne ƙarfe na kuma na katako. Lokaci muke kallo. Na yadda ana yin da wannan katako ko da wannan waya ko da menene, da annabi ya zo mana da shi. Za mu duba lokaci ne kawai yadda annabi ya faɗi nan ya mai sallah. Kuma za mu bi da sallah na yadda annabi ya faɗi. Haka za a tafi da shi. Yanzu duniya ta zama ba a dole. Yau in mutum ba ya ce ba zai yi musulunci ba, ba yadda za ka yi shi. In gidan ku da ka ce to yanzu abin da za a yi sai dai mu canza ƙofa. In ka fi ƙarfin sai canza ƙofa. In kuma ya fi ƙarfin ka kai ka canza ƙofa. Haka muke zaune. In ka ce za ka yi masa wani abu sai hukuma ta kama. Yana da yanci yi abin da ya ga dama. An haife ka kamar yadda aka haife shi. To shi kenan, amma ka canza ƙofa. Kafin Allah ya hore maka ban mabi. To haka duniya take. To Allah na yin umarni da a ji tsoron shi. Taratan wani lokaci za ka yana cewa ainihin yawon subhanahu bi ittiqai na nari, mutum ya kiyaye wuta. Wuta ita ce daga cikin bulalarsa. Fattakun nar. Al'umma annabi Muhammad, ko kiyaye azabar wuta. Wallahi azabar wuta wuta ce. Kwana na yi gobara ko kwana bara ne aka yi gobara na a bakin titi na wuta na gidan mai. Wutar fa ba a ciki aka sa su ba, lasar su ta yi. Da irin ta yi falau ɗin nan ta bi ta kansu. Malam ko wurin jinya ba su da daɗin dubawa. Kwana na yi kwana zan je asibiti, kawai abin da nake ce wayyo Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Wayyo Allah, haka zai wuni sai dai an dabbara masa allura wacce za ta kashe ciwon ya ɗan yi bacci haka, ina farkawa zai farka da wayyo, duk mutuwa suka yi. Lasa kawai. Kuma wannan wuta ta duniya. Mini tsammanin ka ta can. Irin yadda muke jin magana. Sau da kan mu ji tsoron wannan wuta, ita ce babbar kayan azaba Allah. Fattaqun nar allati waquduha an-nas. Ku kiyayi wannan wuta, makabacin ta mutane ne. Wal hijara. Duwatsu, gumaka da ake bautata da manya-manyan duwatsu na da wuta take da duwatsu take kama. Dan adam za a zuba a ciki a mirgino manya-manyan duwatsu su haɗu kansu kama da wuta. A'idda lil kafir, an tanada ta wa masu taurin kai. Taratan ya amuru subhanahu, wani lokaci zaka ga Allah na umarni bi ittiqai yawmal qiyama. Akwai wata rana na zuwa. Yawmun tawil ake ce masa wasu. Rana ce mai tsawo. Misalin ta ma ba ta sai dai a faɗi abin da ake iya faɗi. A faɗi abin da annabi ya faɗi, a faɗi abin da Allah ya faɗi. Ana ƙarancin ta shekara 50,000. Duk da Allah na taƙaitawa wasu su ganta kamar marice. To amma kana ciki. Idan ku baka ciki, kana cikin wancan bala'i. Mutum ma ka ce kana ciki, kaga Abubakar ya mutu yana kuka. Kaga Umaru radiyallahu anhu sun mutu suna kuka. Wanda an masa albishir da aljanna. Amma yau ka ce hankalinka kwance ke, Allah ya dabba kai. Sa ne kai, da mutum ne kai da bakara da wanda Abubakar ke kuka akan azabar Allah, Abubakar ke kuka kan zuwa lahira. Umaru radiyallahu anhu ma su suke kuka akan lahira, to mu me za mu yi? Har sai dai a ce to dai a tafi. Ne kan ce ake wannan wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Ku ji tsoron wani wuni da za a mashi ruwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsi. Allah ya saka wa kowanne rai haka saka abu da ta aikata. Irin wayannan ayyukan naka so za a tara maka biya ka so. Kuma Allah san zuciyarka. Me kake nufi? Wahum la yuzlamun. Ba za a cuce su. A gurguje dai kafin mu je wacce magana ta annabi, wa ilaikum ya ibadallahi ba'd ibarat salafi. Ga wasu daga maganganun magabata. Allah ta'ala ya daɗa musu yarda. Fi tawdihi ma'na taqwa, wajen fassara mana gaskiyar kalmar da ake cewa ta taqwa. Ibnu Abbas radiyallahu anhu yana cewa al-muttaquna alladhina yuhdharuna min Allah wa uqubatihi. Masu takawa su ne masu tsoro daga Allah da uquba Allah. Sai ka duba to ai na kanke tsakaninka da Allah. Wato mushkilan da take samun mu, zaka ji kila ana magana wani na kuka, ana magana wani ya cije ya tsaye, har mamaki yake me abin kuka. Ya ba mamaki matacce da kai. Matacce bai sani ba ko an taɓa shi. Yanzu ba ka gani ko likita idan za a yi maka wani aiki ɗori a hannu sai su dankara ma allura. Kana kallo za a zo da wuƙa a yanka, a kankare ƙashin, a fito da ƙashin, a ɗauki ƙashi da ƙashi a jona, a ɗauko ƙarfe a huda, hudajje dama musamman an tanada shi, a huda ƙashinka a soka, a sa noti a ɗaure. A mayar da ƙashin a rufe, a ɗinke, ka tai da hannu a sandare, kila sai ka shekara. Sai ka yi wata kaza, a je a ɗauki hoto, kashi ya haɗu, sannan wata kaza ka zo a kwance, a sake fafewa, a sake cire ƙarfe, sannan a mayar a ɗinki, in kai sa ka mai koma ƙarfe. To a lokacin da aka sa maka wuƙa, matacce ne, wurin ya mutu. Amma mai rai, kana caka masa allura zai haka. Ko da likita zai maka, ko nurse ɗin na yaro ya zo zai ma allura, ce to malam sai dai ka yi haƙuri yau, baba sai dai ka yi haƙuri, babu abin da ake shafawa. Shi ba komai yaro yi, tunda dai ka san alheri ne a gare ni. Ba komai, in ya Nana ma ita ma da sai ka ji kamar wuta. Ka ga wuri na da rai. Amma in wurin ya mutu, za ka dogon allura kana kallo sai ya sa ta yi ta shiga ciki ko a jikinka. Wurin ya mutu. Duk mai rai ina da zuciya mai rai da imani tare da shi, in aka ce an aka yi maganan azabar Allah, hankalinsa ya tashi. Dole sai ya tuna makoman shi wanda la budda minhu. To amma man yanhun yasulul hawanu alaihi. Idan misali mutum ya riga yayi mutuwa tsaye, bai ma sani ba ko a jikinsa, shi yana gani ma an takura masa. Lokacin da muke bawa kasuwa, to ka duba ba sati kwana 6 za a yi ana neman dukiya. Amma rana ɗaya Juma'a mutum ya zo ya zauna a ɗakin Allah, kowane ɗakin Allah yana ga yayi asarar lokacinsa. Ya zo a banza. Da aka tun da dai sai ƙarfe 2 za ku yi sallah, to Allah kai mu ƙarfe 2. Yan ƙarfe da ku je ku yi sallah, sai mu jira muku rumfunan ku. Yan biyu to mu za mu tafi mu yan ƙarfe 1 sallah. Dariya ma ake ana abun ana annashuwa. Allah ke abin da zai biyo baya. Dan haka nan dan Abbas na cewa almuttaquna alladhina yahdharuna min Allah wa uqubatihi. Qala al-Hasan almuttaquna ittaqaw ma harrama Allah alayhi. Sun bar sun kiyaye duk abin da Allah ya haramta musu. Wa addu maftarada Allah alaihi. Sun bayar da abin da Allah ya wajabta musu. Mutum biyu kenan ko dan Abbas, na biyu Al-Hasan, ku riƙe Hasan al-Basri ne. Wa qala Umar bin Abdul Aziz, mutum na uku, laysa taqwallahi bi siyamin nahar. Ai kuna ji na faɗa muku da su. Tsoron Allah ba azumi ne na Alhamis da Litinin ba, ba na azumi ne na kowanne wata kai uku ba, ba na azumin Annabi Dawud ne kullum yau kai azumi gobe ka sha ruwa ba, shi ne zallan takawa. In ji Umar ɗan Abdul Aziz. Wala bi qiyamil layli, ba tsayuwan dare ne ba. Wanda yau muka rudu da shi.
Yau da ka ga ɗanka ko wata ƴarka tana kiyamun laili, wai ai ba za ta yi sabo ka yadda ba. Za ta kama ƴar wani yaro. Malam da kasa ɗin fina-finai na wasan kwaikwayo muka kama ta da guda 13. Haushin wannan abubuwan na ajiye su a ofis ɗina ga suna aji. Mahaddaciya ce ta Alƙur'ani. Tana aji 5 a haya Islami. Ta yi latti aka cafke ta ce me ya aka yi haka, irin ku manya kuke haka. Kai tukuna mai a jakarki. Sai ga littattafan soyayya guda 13. Wannan magana tana ɗaga min hankali. Ita wannan yarinya ta daga cikin yaran da muke so za mu gwada daga haifansu in aka yaye su ne suka kai shekara 5. Muka ce muna so, muna jin labarin magabata, wannan ya haɗa Alƙur'ani a shekara kaza, wannan ya haɗa Ƙur'ani a shekara kaza, wannan ɗan baiwa ya yi kaza, muka ce mu ma mu samu irin su. Amma kawai ba da ɗaya yara. Sauran ƴaƴan kai su wurin sana'a, amma ba mu ɗaya. Ko asara za ka yi, ka yi asarar sa kan Alƙur'ani. Mala ita ce wannan abin da ya baka. Wai da na kira uban, saboda abin ya ishe ni ina so in ba shi hukuncin ƙarshe a matsayin ɗana ne. Na ce masa to wance dai abin da zan yi za a yi kawai ina ganin kai ce malam to. Ya ce an riga an kama ta. Amma wallahi shekaran jiya ma ta yi azumin Alhamis. Tana azumin Litinin. Azumin Alhamis da Litinin da novel guda 12. Littafin soyayya. Irin ma shege soyayya nan da can ana kawo mana shi da turanci novel ne. To yanzu na Hausa ne. Kila banda na Hausa ma ga fim ɗinsu an yi can a aikace. In ka gani sai ka biyo littafin. Da na Indiya ne. Da ana kawo kinkima kinkima kalmomin turanci ba kowa ke iya ganewa ba. In ma ka karanta sai da kai ta kwatance. To yanzu wanda kake ganewa ne da kanka, harshen ka ne wanda aka haife ka da shi, kana karanta ka san me yake nufi. To saboda kana takawa ba ainihin azumin da rana ne ba, ba azumin wuni ne ba, ma takhalidi mutum tabban damban da yayi ta kwaba yi ta aikata abin da ya ga dama fi ma bai da zalika. Walakin na taqwa tsoron Allah tarku ma harrama Allah wa ada'u ma aftarada Allah alaihi. An samu wani malami ake ce masa, ba ka rubuta mana littafin tsoron Allah, ka rubuta littafai da dama. Yace na rubuta. Wanne ne? Ce na rubuta littafin kasuwa. Mai tsoron Allah shine wanda ya san halal a kasuwa ya san haram, shine mai tsoron Allah. Ba wanda yake zaune ba ina yin kaza, na'am karatun Qur'ani ladan shi daban, karatun qiyamul layl ladan shi daban, wane ne ladan shi daban, amma kashin baya ka kiyaye haram, ka ci halal. Idan ba ka cin halal, ainihin kana cin kamuya muya, shi ke nan ibada ka haba'an mansura za ta tafi. Ba sai na yi wahalar kawo maka hadisin ba, ka san shi, hadisin arba'un hadis. Wanda annabi ba da labari ga wani mutum ya tafi wurin ibada, ya yi buzu buzu, ya yi kaca kaca, amma ina cin haram, ina shan haram, ina wani ne ce. Wannan mutum ina za ka karɓa masa du'a? Allahu tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Ka bata kanka lokaci. Faman ruzika ba'da zalika, wanda duk isa samu wani abu bayan takawa, bayan ainihin ya bar haram, ina ya bar haram ina cin halal, ainihin ba'da zalika khairan, alheri ne, huwa khairun ila khair. Talq bin Habib nan.
Can baya ya ce takawa shi ne ka aikata abin da Allah maka na wajibi.
Eh, ga abin da Allah ya ce. Eh, eh.
Nan kuma sun gabatar da fara barin abin da aka hana ka, sannan gabatar
Eh, abin da haka haka duk ɗaya ne, tare suke tafiya.
da abu ne da ya kamata.
In kai halal a nan to dole za haram tana nan gefe. Eh? Tunda ma asali ma abin da aka fara ba da umarni mutum ya ce halal sai ake mai kyau. Wanda ya ce haram magana aikinsa babu, wanda ya ce lauma ɗaya a sharhin wancan hadisin ne Jami'ar Ulumi wal Hikam yana cewa wanda ya ce lauma ɗaya na haram sai ya kwan 40 ba a karɓai ba da shi. Lauma ɗaya ta haram, ko ya sani ko bai sani ba, don wajibi ne ka nemi abin da zaka ci. Ban yiwa a zo da baka ga gidan annabi ba, gida mai tsarki, gidan annabi mai kaza, amma ne ta abinci ya ce daga ina ke, ina kuka samu kaza? A'a, wasu ne suka kawo sadaka ce to a fita da shi can Wurin bayin Allah masallaci. Annabi bai cin sadaka, gidansu ba su cin sadaka. Kyauta aka kawo maka daga wuri kaza, sai ce to shikenan ka kawo, an ba wa ne, an ba wa ne, ina su ne, ku zo mu zauna mu ci. Gida mai tsarki ne wannan suna ta cewa ya gidanka, ya gidana. Na ce ya gidanka, ka ƙyale gidana, ba bayani.
Idan ba da matakin farko shi ne cin halal.
Dole cin halal shine matakin farko, Allah ya karɓi ibadarka. Kuma dai a tafi. Talqu ibn Habib yana cewa zaka ga kalmomin su tare suke juna, ɗaya na shiga cikin ɗaya, ma'anan da zaka tana su duk za su shiga cikin rami ɗaya, buhu ɗaya. Talqu ibn Habib yana cewa takawa an ta'amala bi ta'atillah, kai aikin bin Allah ala nurin min Allah. Ma'ana ka bi Allah a ƙarƙashin umarnin Allah. Ga aya ta ba da umarni ko hadisin manzon Allah ya ba da umarni ko ma'anan hadisin ko abun da hadisin ya kunsa, shine nur. Shari'a ita ce haske min Allah. Tarju thawaballah, kana sa ran ladan Allah. Wa anta taruka ma'asiyatillah, ka bar sabawa Allah ala nurin min Allah. Takhafu iqaballah, kana tsoron azabar Allah. Mutum nawa kenan? Ya kai biyar. To mutanen da aka yi magana kansu ko huɗu, to mu je a huɗu, ga na biyar ɗin. Kala Maimun, ka dubi fa takawa, annabi ya faɗi sa da kalma ɗaya, ittaqillaha haythu kunta. Gashi da aka tattaro maganganun mutane a kanta, ina nema don a gurguje a dunkule muke ma wannan yana ya kai mu yamma. In an ce za a kwance komai. Wa qala Maimun ibn Mihran, al-muttaqi ashaddu muhasabatan li nafsihi min ash-shariki ash-shahihi li sharikihi. Mai tsoron Allah ya fi tsananin bin diddigi, muhasaba, binciken ransa. Yau dai ba wanda bai san bincike ba. Na Allah mutum ya kwana huɗu ko wannan yare ne, ya shekara 4 yana aiki, a ce maka zo ka yi bayanin yadda aka yi a shekara 4 ɗin nan. Zan kuma masifa ta ganka. Ba kai ba, ɗan uwanka ma ya shiga masifa. Iye, eh, zo ka yi bayani. Duk abun da ya shiga wannan ofis ɗin naka da aka zo ka yi mana bayanin daga ran da ka fara aiki zuwa ƙarshe. To mai tsammanin ka ce Allah. To yanzu to dole ka zauna da ranka haka, kar ka yadda da ranka, al'amaratu bisu isu fata al'amara. Sai an gyara ta take zama a ainihin lawwama. Gyara in ta yi gyara aka ci nasara nan da a mutu a mai da ita mutuma inna ita ce ɗai za ta aljanna. Ita ce kaɗai za ta aljanna. Lawama a da wuya ba ta shiga wuta ba tukuna. Ai malam za ta shiga, za ta shiga, sai dai ba a ce ba kafira ce ba, ana sa ran za a iya ɗauko ta. Amma malam ko na awa ɗaya mutum ya shiga wuta. Ai malam akwai bala'i. Balle na wata, balle na shekaru. Ba abu ne ba za a ce maka abin da ka ce na haram ɗin nan a jikinka, in dai ba ka abu nan ɗansa ba, gobe kiyama sai ka shiga wuta, wuta ce kawai za ta iya wanke shi. Dan kamata step ɗin guda uku, wajen biyar. A wajen uku ana wanke zunubai wani lokaci a duniya a hanyar tuba. In ba a wanke ba mutum bai tuba ba, a kabari akwai gargarar da ake wanke zunubai. Idan ta kai mutum bai ba, a filin alkiyama ana wanke zunubai. Zunubin da ya kai filin kiyama bai wanku ba, bai yahu ba, to ba yadda za a sauke shi. Sai dai jahannama za ta wanke shi. Idan mutum ba kafiri ne ba, zai shiga wannan zunubin sai ya ƙone a jikin mutum. Yau misalin ko taya aka sa mutum aka sa fetur, ina ga kafin ta gama ƙonewa ƙwarmus zai yi wahala. Na san dai ba za ta ƙone mutum da ransa ba. Kaga a sa mutum ta ba take taya. Ku duba in kuka je kuka sa ku tutture taya kuna son ya ƙone. Kaga ku tutture nan ya kama da wuta yana ci. Musamman dogo ne kaga yana ci wutar tana ɗiga ya kama jikin kututturen yana ci in ɗanye ne shi ne. Ne zaton ka gobe kiyama ko taya kaɗai aka ce za a sa mutum a wuta, laifin da kai wannan yanzu bai kankaru a duniya ba, baka yi hasanatul manhiya ba, baka yi kaza ba, ka tsallake har an gama hisabi da zunubinka. To.
Ba inda za a je inda za a wanke wannan zunubin sai dai jahannama. Wannan magana tana nan haka take, ko karanta iksi ga abun na filla billa a fili. Yadda muke karatun lahira ya yi kaɗan, yadda muke karatun addinin Allah ya yi kaɗan, lallaɓawa kawai ake aikata da Allah dai ba mu aljanna, kai ba mai shiga sai da rahama Allah. Wallahi ka rufe kanka, gaskiya ne maganan ka, amma kai ƙarya kake. Ba mai shiga sai da rahamar Allah gaskiya ne, amma kai ƙarya kake.
Kankanallu sai ka ji suna cewa ai musulmi bai dawwama.
Aje
Ba sa tunanin rayuwar lahirar nan ba ta dindindin ce.
ta dindindin ce.
Zunubi ɗaya ne da ya ga mutum za a iya ɗeba wa shekara tiriliyan Tunda rayuwa ce ta dindindin.
To Allah kawai ya sani. Ya Allah kawai ya san yadda za a yi. Wato wannan matsala kan akwai tashin hankali. Ni dai wutar nan na rana ɗaya ko kuskure ka taɓa waya, inda wayan nan ta wuta ce ƙarshen ta sai dai ku tsince ni can. Ban san yadda aka yi na tsallo daga nan na faɗa can. Ta ina ya aka yi haka za ta bincike ni, ina ƙoƙarin kwashewa, ita ko tana harbar da ni, ba magana na da nauyi. Ka tsinci kanka ɗan gefe za ka kama ka kuskure tana waje ba ka ji ka bango. Me tsammanin ka ta can? Kuma dai Allah ka farkar da mu. Allah ka ba mu iko mu yi tanadi kafin mu je kabarin nan. Kuma Allah ka tausaya mana, ka jin kai mu, shiriya na hannun ka, sauka mana da shiriyar nan. Wanda ya shiryatar da sahabbai ya sa wa bayin Allah buƙata, wanda muke jin labarin su, Allah kana da ikon sa mana, muna roƙon ka sa mana. Ka taimake mu mu yi aikin da za mu karyo daga girman kai, daga shagala, daga fara. Kai mana maganin shagala. Da saboda haka nan aka ce mumini shine mai tsananin muhasaba da ransa mina shariki, daga abokin haɗaka li shariki. Yadda ka yi muhasaba da ranka, yanzu ka gani ka lura mu uzuri ba a komai a gida yau. Ka duba hatta akwai gwamnatin da take ce kai bayan Allah ku tafi masallaci. Don me dalilin da za sa ku ba ku je ku yi ibada ba ranar juma'a? Na ba da hutu. Gaskiya ne, duk inda mutum ya kyauta dole ya faɗi. Ku ji, ashe mutane ba ruwansu da addini. Masallatai ba su canza ba. Don ya kamata a ce masallatai a irin wannan lokacin su cika, ta inda ko wani ya zo daga baya ce kai za mu mai da aiki ranar juma'a ko da zuwa ƙarfe kaza, ce ai ta. To in haka ne a soke Lahadi. In dai haka ne Lahadi ba a je. Da tuntuni an ce ka kana zaman ka a masallaci, ba ma wacce darajar da na faɗi a baya ba. Zaman ka a masallaci yana daga cikin ku dubi iyayen malam yadda suke zuwa masallaci. Duk wani wanda ya taso a gaban tsoho baban shi ya sai da ke zuwa masallaci. Wannan Kaduna bariki. Wata rana ɗaurin aure aka za a da wani dattijo, wasu mutane na ga ya shafi ƴan daura a ciki. Wani dattijo ya zo da rawani ƙarfe 10. Muna karatun mata. Sai na gano ina daga cikin waɗanda suka zo ɗaurin auren nan. Sai na ce wa yaran, ce ga wani dattijo can. Ku ɗauki shimfiɗa ku kai ku shimfiɗa masa. Ku ɗebi ƙaton ƙur'ani nan sai ku kai masa. Baba barka da zuwa. Ku karrama shi. Kwanzan nan ku kai shi can gefe. Ku ɗauko ainihin abin nan ƙur'ani irin babban nan sai ku kai masa da abun ɗorawa. Yi karatu tukuna babu sai wajen 12 za a shiga cikin masallacin suna karatu. Wannan na daga cikin dalilin ce kai mu kwashi matan nan mu koma can mu yi karatu mu can. Da a nan muke zama. A zo a yi ta layi ana kallon mu, ana so a shigo sai 12 ce yanzu in 10 ma za ka zo ka zo. Mun kwashi ina mu ina mu mun koma can haka. Tunda ba su da wata rana da za a gan su a yi musu karatu su tambayi abin da ke abin da su baki da baki gaba da gaba sai da juma'a. Dan yanzu kaga suna can ba da masu tambaya kamar da wannan ke tambaya. Ko sun ji wani ba ya sarke musu huɗu wannan ba da masu tambaya sai dai suna iya rubutuwa. To kafin ta iso ƙarshen ta lokaci yayi abin nan ɗinsa. Amma suka tattara rubuce-rubucen su, Allah kai mace rana ita wa kace kaza ban gane ba, rana ita wa magana kaza ya za a rana ita wa kaza, shikenan sai a amsa musu tambayoyin su. To saboda haka nan a wannan haka dole mutum ya biya sa. Ma'ana yanzu kenan ranka ta cuce ka a cikin muhasaba yau ba ka zo masallaci ba, misalin abin da ke cewa ba a ɗauki sunanka ba, yau ranka ta cuce ka.
Ko? Ka zo masallaci lokacin ladan na kiran sallah. Saboda haka nan yau ranka ta cuce ka. Iyakacin cuta. Kuma cutar da ba za ka farke ba. Ba inda za ka rama. Sai dai Allah ya mu rana ya ce ka zato ko ka zo rana ya ce na yau da ka rasa shi. Yadda za ka kinka shekarunka a sati, a sa'an ala a wata, juma'a nawa ne? Kila huɗu. Ko? Huɗu sau 12. Ba watanni 12 ne ba? 48. A shekara kana da raƙumi ika ika 48. Mu duba wani ɗan tsoho tsoho tsakanin tsoho da yaro, ɗan shekara 50. To shi ne ka zame 15 ba ka ce lokacin bai balaga ba. Saura nawa? Eh? 35. Sai kai 40 da nawa kuka ce? Sau 35. Ko sai da calculator? Ba ba account ce ai. 1,680. Da yanzu a ce kai ɗan shekara 70 mai 50. Da a ce ka kiyaye wa kana da raƙumi 1,680. Da yanzu kana da raƙumi 1,680. Aka attajiri na duniya. Mai raƙumi 1,000 ma kai ka bar 680 ɗin duka. Yau kai ka ɗauki na ƙarshe a ce kana da raƙumi irin waɗannan guda 80 ɗin. To ka duba sun tafi a banza. Gobe kiyama za ka wani ya zo da su. Kana kallon sa fake-fake ba komai ba, amma shi ya zo da su. An ba shi. Ya aka yi ka samu wa'yan ce ina zuwa juma'a da wuri. To ni ya aka ba ka zuwa juma'a da wuri, kalli takardunka babu. Tunda komai an rubuta. Wannan na same su ne su dalilin zuwa juma'a na samu ladan wa'annan. Sai kuma a nemi wani abun a haɗa. Kai babu. Ka ce a dawo ba za a dawo ba. In ma ka faɗa ka yanzu wa in ma ka taɓa abun ba. Saboda haka nan Abdullahi dan Abbas a cikin wannan na Maimunu bayan an yi magana rai na Umar da Abdulaziz ne ko? Yau ba ma shiga na Maimunu ba tukuna ko? An wuce. Eh, an wuce ma na Abdullahi dan Abbas mai cewa ainihin abi shi kada abin nan ɗansa. Wani ake jiki? Eh? Na Maimunu ne? Dan Mas'udu za a tashi. Oh, haka yake. Gaskiya ne. Maimunu ne. Magana shi ne, rahimahullah. Ga dan Abbas ina cewa akan takawa cewar ittaqullaha haqqa tuqatihi. Ku ji tsoron Allah mafi cancantan ayar yake shine an yuta a fala yu'sa. Ai tabin Allah ba za a saba masa ba kwata kwata. Wa yuzkar fala yunsa. Ai ta ambatonsa ba za a bari ba. Nan ba mantuwa ne ba, bari. An yushkara fala yukfar. Ai ta godiya gare shi ba za a kafirce masa ba. Fattakawa in an dunkule magana ku duba shi annabi ya ce ittaqillaha kawai. To ka duba maganganun daga sahabbai zuwa tabi'ai zuwa kaza yadda maganan ta kunsa tare da ma ana dunkulewa. Don haka takawa wasiyatullahi li jami'i khalqihi. Umurni ne na Allah ga dukkan halittarsa. Wa wasiyatu rasulihi, umurni ne na manzon Allah li ummatihi. Annabi ya kasance idza ba'sa amiran, in ya tura shugaba zuwa wani aiki daga cikin ayyuka, sawa'un yaƙi ne, sawa'un aiki za ka je ka yi wa hukuma, za a tura ka gari kaza ne karantarwa, duk dai wanda zai tura shi zuwa zai fita daga Madina yanzu za a aike shi wani gari, yanzu daga shi sai zaman kansa yake yi. Annabi baya kusa, yakan ce masa to yanzu ga saƙo, shawara, nasiha ta farko. Yakan ce masa ainihin, yakan masa wasiya bi khasati nafsihi bi taqwallah. Shi karan kansa yi tsoron Allah. Wa bi man ma'ahu, ya tausaya wa na ƙarƙashin sa min almuslimina khair. Tunda an riga an baka shugabanci, in ka ce a shiga nan shiga za in ka ce a aikata aikata za in ka ce a taro kaza a taro kaza, to dole ka ji tsoron Allah.
Walamma khataba fi hajjatil wada, kuma da ya zo ban kwana da duniya gaba ɗayanta, yayi ban kwana da duniya yana ce musu ku ji tsoron Allah. Dan maganan kasan babba ce ba karama ba. Ainihin fi hajjatil wada yawman nahari. Wasan nasa yau mutane wasiya bi taqwallah. Walam yazal salafu, haka al'adar magabata na kirki ba muna kullum muna koya da magabata ba, magabata har wasu na da kansu su ne masalafawan gaba ɗaya. To ga irin aikin salafawa, a ji tsoron Allah. Walam yazal salafu salih yatawasawna biha. Shine yanzu ne kusan hadisi ya shigo, wannan shimfiɗa ne kafin a shigo kan hadisi. Yanzu za ka gaskata masu cewa annabi yana iya dunkule magana, sai dai fa in ya dunkule ta ba kowa zai gane ba. In aka bakka da magana, malamai ba su yi ma bayani ba, ba za ka iya ganewa ba. Annabi ce ittaqillaha haythu ma kunt. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah duk inda ka tsinci kanka. Ita ma fi sirri, daga kai a zuciyarka. Yanzu kila ga kaddarawa kana sake-sake a kaina daban-daban. Wani abin da nake yi masa daɗi, wani yanzu a zuciyarsa abin bai masa daɗi ba. Malam, ka sallami mutane, ba ka san wanda bai sani ba. To wannan ka ji tsoron Allah, Allah na kallon ka. Dan yanzu misali akwai wanda ya zo sallar nan, ya zo sata ne. Ballantana ya ji labari akwai baki, za a ɗaura aure kuma za a yi janaza. Yau an haɗu duka. Yanzu ɗan adam yana ya ga dariya. Dottijo ɗan shekara kaza ya cika, an ajiye shi za a yi masa sallah. Ga wasu sun zo wakilai da waliyai su kuma za a ɗaura musu auren ‘ya'yansu. Aka ce kai, wallahi duniya wurin aiki ne kawai. Wurin aiki ne kawai. Yanzu an hayayyafi wasu yadda da muna zaune na kata an ɗauka wani yaro ko suna shi Muhammad ne ce ai masa du'a ya ne ina neman albarkar masallaci. Aka yi masa du'a, to Allah kai masa kaza, Allah ka tsare shi, Allah kai kaza, Allah kai kaza. In an jima kuma ga kakan shi za a kawo ajiye ai masa sallah. Shi kuma ya jira ranar da za a dawo da shi. Shi ma za yadda aka kawo shi haka a hannu ana murna. Sunan shi Muhammad, kai Muhammadu, Allah ya Muhammadu, Allah kai albarka Muhammadu, ya Allah ka tsare mana Muhammadu daga shaitan, ya Allah ka kare shi daga kaza, ya Allah kai masa kaza, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka buɗa masa kwakwalwarsa, Allah ka saita shi, Allah kai masa kaza. An gama, in an jima za a dawo da shi a dinga ce masa Allahumma ghafir kuma. Ji ina shifa'a alahu fa shafi'ina fi. Kaga taron da namu gaba ɗayan abin da ya kawo mu, muna neman ceton ɗan uwan nan da muka aje yanzu a gaban mu, ko ƴar uwan nan tamu, Allah ka cece ta. Allah ka ba mu ceton ta. Allah ka ba mu ceton sa. Allah ka ba mu ceton sa. Mu ma muna fata wata ran za su yi mana. To mallam, ina ka gani da kafa in kana da hankali, ko kai yara ko yara ku yi tunani. Yadda muka tsufa na haka za ku dawo, mu dama mu ma kaman ku muke. Muna tsalle-tsallen mu inda muke so. Muna aikata abin da ba wanda zai iya hana mu, ka hana mu ci ba mutunci. To lokaci ya yi mutum ya kare ya gano duniyan nan ba ita don a zauna ba, wurin bautan Allah ne. Ka yi tunanin mai ka tara wa Allah a can lahira, ba mai ka tara akawun ɗinka ba. Wannan aikin banza mutane kake tarawa. Ka tara musu zo su cinye. Ƙarshen ta ma ka ga ba su kwashewa sai a kotu. Wani azzalumi ya ɗiba da yawa, wacce azzalumi rabon da aka yi mu ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi cuta a wuri kaza, an yi ba sa maganan gafarar ka, ko ka samu gafara ko ka samu gafara kanka. Wasu su duba su raina ma abin da ya bari. To ittaqillaha haythu yani fi sirri akwai wal alaniya. Haythu yarahu an-nas, inda mutanen ke kallon sa, wa haythu la yarawnahu. A masallaci, a makaranta, daga koyakin su. Ana fita gefe, ko kamar yadda nace muku din yanzu an ji labari za a zo a yi wata sallar janaza, kuma za a zo abu nan, shi kuma ya zo ɗaukar takalmi. Muna zaune tsakanin magariba da isha ana karatu, su kuma suka biyo motan wani. Ina zaune masallaci yana ci gaba da karatu, sai ya fita ya da mota waya. An ɗauke. Inda ake kala, inda muke muna karatu fa a amalul qulub.
Wancan na kuka, wancan ya yi jingina, wannan ya zauna ya yi kaza, ce wannan karatu da ni ake kawai. Wannan karatu ni kam in ma duk masallacin nan sun fita, ni ba ni da mafita. Ni ko sai abin da Allah ya yi, sai hali, sai dai in wata rahama Allah ya kawo. Amma wani shi kuma da shi kayan da kuke da shi zo ɗauka. Ya ɗauka kuma shi kenan. Sai Allah sarki yaro. Ya haɗu a lahira. Ajiya ce ga wanda aka ɗaukawa. Kuma kana nan kai maka jira naka. Ba dai wannan gidan ne ba? Allah ka jira naka. To haka fi sirri wal ananiya. Ya haisu yarahu nas wa haisu la yarawna. Wa man alima anna Allah muttali'un alaihi haisu ma kana. Jama'a, duk wanda ya san Allah na kallonsa duk anda yake, yara batinahu wa zahirahu, yana kallon batinansa da bayyanansa, wa sirrahu wa alaniyatahu, wastahdara zalika, ya kawo wannan a tare da shi fi khalawatihi, in yana shi kadai, aw jabalahu zalika tarkal ma'asi, wannan zai ba shi barin sabo. Inda mutum imani da wa'annan wannan siffa ɗaya ce, siffa guda huɗu na Allah. As-sami, duk maganar da zaka furta Allah ya ji ta, banda an tara masa ita, banda ƙasa wurin ta yi shaida, banda bakin zai zo ya shaida. Al'alimu, Allah na sanar kai duk inda kake. Kana cikin masallaci ya san da kai, kana lungun anguwanku ya san da kai. Ka ce bari in tafi kudu, inda nan arewa ba za a dame ni ban sheƙa ya ta can, ayya can wani Allah na sanar da kai. Wani tarkata kayansa ya yi ƙasan waje, ko Faransa ko Amerika ko ina ne, ce nan garin mu jahilai ne za su sami ido, ya tafi ce Allah na ganin sa. Kai imani Allah na ji, kai imani Allah na ganin ka, ka yadda Allah na ganin ka duk anda yana sane da kai sai gani. Yanzu kamar mu da muke koyarwa da dama sai kaga kana koyarwa ga yaro na kallon hansa. Insha Allah sarki yaro, ni in ban ganka bai Allah ya ganka. Muna karatu kana da rage. Akwai wata rana muna karatu Qur'ani a nan dattawa na kuka. Ana sai aka cafko ni yaro a can, aka Tanko shi, kana ce kai me haka? Ka sake shi. Sai ce wannan ƙwallon ke kallo. Ana cikin wannan kukan ƙwallon ke kallo. Abun nan ya bata mai rai, nace sake shi. Me ke tsaye kowa ya ganka. Allah ka shirye shi, aka ce amin. Allah kai aka yi sau uku na ce zauna. Wani dattijo a nan kwanan ne ke ce ni wallahi ina fata ina ma da ɗana ne. Ina ma ɗana yake zuwa masallaci aka kama shi da ƙwallo da ya fi min sauƙi. Ni na yi da so su zo masallaci masu zuwa. Su zo a zauna da su a masallaci. Ɗayan ka bibiya na zauna masallaci ba ƴaƴan musulmi. Illa nadir. In ma ka tursa sama sai zo masallacin ya zauna ya ji karatun, sai ka lura ba karatun yake ji ba, kai ya zo wa masallacin. Idan kai tafiya ba zai zo ba. Kaga wannan yana jira ka mutu. Idan ka mutu ina murna kan ya ƙare. Mun samu yanci. To haka fa muke. Dole iyaye ku duba wannan abu, mu san yadda za mu wato kanan hanci. Khalawati auke balahu, wa'annan sifofi za su wajabta masa ainihin barin sako. Inna Allah ala kulli shay'in raqib. Yana kallo akan dukkan komai. A gurguje, kataba ba'du salihin. Har yanzu ba mu gushe ba muna magana ittaqillaha haythu ma kunta. Wani bawa daga cikin bayan Allah ya rubuta zuwa ga ɗan uwansa fillahi, ina masa nace amma ba ka bi taqwa. Wani am na ma wasiya da kaji tsoron Allah. Kaga Allah nan huwa najiyuka fi sariratika, shike shine abokin ganawanka a sani. A zuciyin kana magana da Allah kake magana. Ya Allah imin kaza, ya Allah ka kare ni daga kaza. Kaga ka kiyaye shi duk abun da kai nasa da kai. Kai imani da haka.
Wa raqibuka, yana kallon ka duk wani zirga zirga naka. In ka zauna a cikin jama'a kana nuna tawadu, kana nuna tsoron Allah, in ƙarya kake Allah ya sani. Fi alaniyatika. Faja'alillaha min balika, kasa Allah a zuciyarka. A kasuwa kasa Allah, a ofis kasa Allah, a mu'amalarka kasa Allah, direba ne kai kasa Allah, makiyayi ne kai kasa Allah, masunci ne, duk inda zaka je ka tuna, don bai halatta in ji mai ahlari mutum yayi wata sana'a bai san hukuncin Allah kan. La yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Ka san akwai babin leburanci, akwai babin ƙodago, akwai babin haya. Ka je ka kama kwangila, ka kama kasuwanci, baka karanta buyu'a ba, ka san haram kake ci. Ko kyautar ka bai kamata mai tsoron Allah ya karɓi kyautar ka ba. Kai ɗan kasuwa ne, ya iliminka da buyu'a? Sai to alhamdulillah, na kan tambayi malamai. Sai to masha Allah, Allah ya albarka. In dai ɗauko abu ya baka, ka san yadda za ka yi shi. Kamu ya mu ya ko risala bai karanta ba, ko buyu'a risala bai karanta ba, ya za a yi je maka ciniki? Ya tafi ƙodago, leburanci, leburancin nan na aikin gwamnati, nan maganan ka iya lissafi, ka iya shigarwa, ka iya kwashewa, ka gini, ka zama injiniya, ka zama wani ne, wannan daban. Sai ka san mai hukuncin ƙodago a musulunci. In ku ba haka ba, kamu ya mu ya kake ci. Dole ka san hukuncin wayannan. Tuntuni mamanka ta gaya maka, tuntuni babanka ya gaya maka, kafin ka je ko ina babanka ya koya maka ahalari. Dukkan mun baro gida, kowa ya karanta a gida, illa iyakaci bayani kan bambanta. Zai iya yiwa katar da wanda ya fi wancan sanin ahalarin, sai ka ga ana maka bayani da kila babanka bai maka ba. Amma dai an baka a dunkule, ka bai halatta a gare ka kai wani aiki sai ka san me Allah ya ce akan wannan aiki. In ku baka sani ba, to ka san kamu ya mu ya kake shi. Faj'alillaha min balika, ka sa Allah cikin tunaninka ala kulli hali, fi lailika wa naharika, da daddare ko da ranarka. Wa khafillaha, ka ji tsoron Allah. Kaga irin wayannan abokai suna da wuya aiki. Yau kai ka ce kaman babu su. Ka ji tsoron Allah bi kadari qurbika minka. Ka ji tsoron Allah daidai yadda kake kusa da shi. Ka san aqrabu ilayka min habli waridika. Kamar yanzu a ce ni Allah ya fi kusa da ni daga wannan nasu. Wannan nasu kira ba ce. Iliminsa da taimakonsa ya fi kusa da ni. Kafin ka zo ka same ni, ka bi ta kan Allah. Allah ne tsakanin na da shi. Ka kuwa ya waje ba mu ji tsoron Allah yadda kake kusa da Allah nan. Ran nan wani yaro yake tambaya ta, ainihin magana ta yi min daɗi ne, kada ya ɗauka kullum na faɗin magana. Yake ce min, malam, ya za a yi mutum ya daina kallo? Na ce to ka dubi abin da malamai suke ce. Saninka kallon mai kallon ka ya riga kafin kai kallon. Sai ce bai gane ba. Ya ce ba komai za ka gane. Yanzu ka ɗauka ni a banzar bazara ba komai ne ba ne. Yanzu idan na kallon ka haka, za ka iya kallon wata yarinya? Sai ce na gane. Na ce a'a, gaba ce malam na gane. Da mataccen misalin sai gane yanzu na kallon ka haka, shi ne ga wata yarinya za ta ce za ka iya kura mata ido. Ka gani ne na hana ka kalle ta. To ka sani banda kallo na kallon Allah ya ina. A yanzu ni kila kana iya a uslubin nan na zamani ko kai magana da ita da ido ba zan iya gane ba, ko kai da hannu, ko kai da gaba, ko kai da menene, ka san ko Allah bai masa ba. Amma tana zuwa tana kallon ka ta yi maka fari, ka kalle ta, ni zan kalla. In ce ashe wani haka kake? Shi ce na gane. Shi to dai to kai aiki da wannan. Duk inda ka kafin ka kalli wanda zaka kalla, Allah na kallon ka. Ka ɗauka kana ɗaki ga wayan nan, ka ɗauko ka shafa ga wuri kaza, ga wuri kaza, ga wannan ana rawa ana kaza, ka buga ka yi kalli rawar, ka tsallake ka je ka kalli wancan suna dambe, ka zuwa ka kalla, ka koma ka kalli wancan suna kaza. Allah yana kallon ka. Za ka yi mamaki sai gobe kiyama.
Sai da Allah ka azurta mu tuba kafin mutum ya mutu. Amma idan mutum ya mutu a haka, fa sawfa yara. Saboda haka nan abin wa'alam annaka bi ainihi, kana kan idonsa ne, ina kallon ka, la takhruju min sultanihi ila sultani ghairihi. Ba ka fita daga wata gwamnati zuwa wata gwamnati, kana ƙarƙashin gwamnatinsa. Wala min mulki ko sarauta ila ghairihi. Falya'zum minka minhu ainihin hasaruka, tsoron ka yi girma daga Allah, kana tare da shi aina ma kunta. Wal yakthur minhu wajalaka, tsoron ka yi yawa. Wassalam. Wannan shine sako na zuwa gare ka ji lokaci. Kaga yanzu misali mutumin da ya zo zai ɗauki takalmi, idan ka son ka ya ka kalla ka ga mai riga kaza ne ya shiga da takalmin nan, shikenan ka je za ka ɗauka. Kaga inda ke ɗauka nan Allah na kallo. Ka ɗiba ka zuba a buhu. Wani sai wani mai abun nan sai ya sa takalmi ya wuce, kai da ganin zama ya ɗebo kawai ana tashi je kawai kwashi takalmi cikin rububin jama'a ya sa ya wuce. An kai masa magana, ban gane ba, na ɗauka takalmi na, to ina nawan yake, ko an ɗauke ne ko mene ne? To ka san ba dole ne kana kusa ba. Amma daɗin abin Allah na gani. Kada ka damu an maka sata, za a biya ka. Inda abin zai fi maka daɗi. Sai dai amma wayannan ɓarayi ƴan uwanmu ne a musulunci mafi yawa. Ya Allah ka shirye su. Ku yi wa kanku faɗa ko ka zo da niyyar sata. Malam ba abin da zai maka. Ko me ka ɗauka kana zuwa gida ya ƙare, zunubi na cinye. Ka ɗauko na wancan ka cinye, zunubi na aje. Kana ta tara kanka daɗin kuma babu. Ba wanda ka fi jin daɗi. Ƙarshe wanda bai ɗauka ba ma ya fi ka jin daɗi. Kai ga masifa na jiran ka. Tunda duk wanda ya taɓa haƙƙi wani duk tubar ka Allah bai karɓa. Sai ka biya shi kaci. Ko ka kawo kanka a hukunta ka irin hukunci da ya dace. Wa dakhala ba'dahu, wani ya shiga fi gaida. Shi rukunin daji ya shiga na danginmu na ƙauye. Akwai inda za ka shiga ka shiga ka shiga ka kai ba ɗan adam ma bai iya shiga nan. Kai ma da ka shiga kai wata jaruntaka ne. Faƙala ce lau khalat, tunda su bayan Allah na bayyana musu abubuwa. Mu ma muna ganin abubuwan nan jifa jifa, sai dai ba mu fai kula ba. Ba ma kula. Ina wannan rukuki ya ce lau khalawtu hakuna, jama'a da zan dawo nan. Ainihin hakuna bi ma'asiyati, da zan saba wa Allah a nan, man kana yara ne. Ikon Allah sai bawan Allah na yi sauti. A cikin rukukin Allah san tafiyan da ya kafin shiga rukuki sai ya ji sauti ana cewa Allah ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halicce ka yana sanar da inda kake, yana kallon ka. Allah mai tausayi ne, Allah masani ne irin wani sani da la ya tasawwur. In an dunkule gaba ɗaya jama'a, fattaqullaha, mu ji tsoron Allah fi jami'i ahwalikum, a dukkan rayuwarmu, wa fi jami'i tasarrufatikum, a dukkan mu'amalolinku. Ittaqullaha ayyuhal muslim, musulmi ka ji tsoron Allah fi nafsika, ma'ana ka kare kanka da kanka. Ba don kada karatu ya tsawo ba, zan mayar da ku baya ne. Suka duba su gani aka cewa mai ahalari ba mu da wani littafi sai shi littafi ne muna ganin girmansa. Wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi. Ya wajaba mutum ya tsare gaba ɗayan gaɓaɓuwansa. To kada a wuce a tsaya wayan ne gaɓaɓuwa. Idonsa bakwai ne, kunnensa, harshensa nawa? Uku. Ka san wa'annan shafi ne? Ido zai ɗauko ma yi ma rikodin ya aje ma zuci. Kunne ya ɗauko maka sauti ya yi rikodin ɗinsa ya aje maka zuci. In ka ji sautin wanda kake so sai ka shekara kaza kana ji sautin. Harshe ya girbo maka magirbo mato. Ya ce to ya wajaba mutum ya tsare gaba ɗayan gaɓaɓuwansa. Sai ka dawo ina, sai ka yi wa ƙasa ƙasa tsakiya, hannu gaba ce. Akan yi sata, akan shafa, akan yi zalunci da shi, akan yi kisa da shi.
Akan yi abubuwa wannan sai ka koma kana tunani, za ka koma gidanka kana tunani da daddare. Ba wani karatu da kai wanda baka san shi ba. Oh, ka san shi. Ciki yanzu nan baka san abin da kake tura masa ba. Haram taho, halal taho, in ji iyayenmu. Kowane kamo ya danna masa kake. To ka tsare cikinka, kakkasa masa haram. Farji. Uku kenan tsakiya ko? In ka taro da hudun can. Shida. Shida. Kafa ce ban faɗi. Kafa ita ce ta bakwai. To shi ne aka ce ka ji tsoron Allah a waɗannan gabaɓuwan. Shi ne ma'ana ka tsare ime wajibu alaihi ko hibzu jami'i. Ka duba fa jawarihi. Malamai suka ce su bakwai ne. Ka faro da kanka kafin komai, kafin ka ce wane ya lalace, ruwa ne ya ƙasa ta lalace, jama'a ce kai jama'a mun lalace ne gaba ɗaya. Ba ku gani ko Allah muka roƙa Allah bai karɓa. Musibu na zuwa ana ta roƙon Allah, daga nan har an je maka an roƙo Allah ce. Da uwa suke. Mu za mu karyo mu zo mu bi Allah. Sai Allah ya janye mana su. Wannan musiba daga Allah ne. Idan muka koma littafin Allah, koma ga Allah ko ba da baki ba ne ba, mu dawo kan littafin Allah mu tsare wa'annan, ku gani in ba mu fara ganin gidajen mu sun fara gyaruwa ba. Sai mun fara ganin gwamnatin muna gyaruwa, sai mun fara ganin dazuzzuwa muna gyaruwa. Daga nan wa auladi ƴaƴanka, ka san ba za ka je ƴaƴanka ba su zuwa wuta sai da kai. Allah sai ya tambaye ka amanar ƴaƴanka. Labari ne zai tsawo magana manzon Allah. Wattaqillaha fi ibadati rabbika, ka ji tsoron Allah wajen bautar Ubangijinka. Ka duba yau Juma'a, ƙarshen ta kila baka samu awa ɗaya a masallaci. Juma'a su kutum. Wanda irin abubuwan da ake magana falalar Juma'a to huɗu ba ce mai zaman kanta. Yau hatta sallah sai ka gani yadda ake sallah masalla rabab rabab Allahu akbar. Wallahi ko sunan Allah ba ya kiran shi da kyau. Allah Allahu kalmar lafazin kanta ka kalli abin da kai ka karanta Fathul Majid ka ga irin yadda ake girmama kalmar Allah da yadda aka fitar da ita a sarafu da yadda ake furta ta. Annabi kansa sai da aka koya masa kiran Allah. Dole ka tsaya ka iya shi da kyau. Allahu akbar. Domin in ka ce Ar-Rahman akbar bai ba. Dole sai Allah da ita aka yadda kai sallah. To don haka wannan sunan ana ta shine alami. Labarin zai tsawo. To sai ka ga mutum ko ta bi Allah akbar Allah akbar Allah in ma kai haka ne ina tasbihi ne. Yanzu ka je gaban basarake daga cikin manyan sarakuna ka dinga raka da raka da raka da raka da raka da raka da raka, kai na kusan wannan mahaukaci kuma ma sai ku bashi shigo har da mahaukaci. To ka duba gaban Allah kake zuwa kake haka Allah Allah subhanahu wa ta'ala haka ke tasbihin a ibadan. Shin baka jin za a biya ka ne wannan subhanallahi? Subhanallahi tamla'ul mizan aw tamla'u ma baina sama'i wal ardi. Da haka kake jin za a baka ladan wannan subhanallahi sai da lada baka. Ba girmamawa, ba majjadawa, ba sanin ka kira Allah, ba koda baka iya kwalla baka iya kiransa a haka, baka kai martabar da tsoron Allah zai sa kai kwalla ba. Ya kamata ka kira sunan Allah da kyau ko Allah ya sa maka tsoron Allah. Allah, subhanallah, alhamdulillah. Bal sauran ma ba a yi ba, musamman masallatan mu ba da suna. Ana gama sallah kawai an yi da gudu an yi waje. Ba maganan a tsaya a yi tasbihi, ballantana a tsaya a yi du'a'i. Har wasu suna cewa ba a ma du'a'i. Ce ikon Allah, to a ina kuma za a yi du'a'i in ba a yi bayan sallah ba? Ba na jam'i ba, jam'i ne ba a yi, amma kowa ya tsaya du'a'insa. Ibn al-Qayyim a cikin Adda'u wad Dawa yana cewa cikin wuraren da ake karɓar du'a'i bayan sallah. Daga waɗannan da za mu wanda za mu masa sallan janna sallah yanzu ta zo bayan sallah. Wuri ne na karɓar du'a'i. Daga cikin wurare 10 da ilisarta inda ake karɓar du'a'i, inda mutum kan kirtati wurin ya yi du'a'i. Akwai bayan sallah.
To a lokacin nan mutum ya kiyaye ibada, ka tsare kanka, kun ji shi, ka tsare ƴaƴanka, maganan haƙƙin da ya wajaba a kansu ya je ƙarshe, duk da dai shaf shaf ne wajen ibadar Ubangijinka, fa'addiha kama aujabaha alaika. Wattaqillaha fi mu'amalatika, sannan ka ji tsoron Allah mu'amalarka. Kana hulɗa da mutane. La'alla kai ɗan kasuwa ne, la'alla yaron ɗan kasuwa ne, kila ma'aikacin gwamnati ce ta ƙoli ko ta tsakiya ko ta ƙasa. La'alla wasu kake aiki a ƙarƙashin su, ka tabbata Allah ya maka hisabi. Ka tsare amana. Za ka zo akan lokaci, za ka bayar da abin da ya wajaba a kanka, ba za ka tashi ba sai lokacin ya cika. Kuma sannan baka yi yaudara ba, baka cancanta ba, ka je ka zagaya ka bi ta kan wani a matsayin ka cancanta aka saka, nan ma sai ka jira. Jama'a, duk muna ciki. Sai dai wani gyaran Allah. In ka sha ta can, ta can sai ka ji ka faɗo. Wattaqillaha fi mu'amalatika wa muttajarika, da wurin fataucinka, ɗan kasuwa. Ka khudhil halala, ka karɓi halal, wa tarkil harama. Wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, fi wazifatika, ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin ainihin waɗanda kake aiki a ƙarƙashin su, lebura ne kai daga cikin lebura, ma'aikacin amilun min al-ummal alladhi kullifta bihi, wanda aka ɗora maka shi ala wajhi al-matlub. Thumma lamma kana al-abdu la budda an yahsula ainihin wannan tun da yake haka ne wani mu bashi haka mutu kai ta haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki, mun tsaya akan haƙƙin Allah. Wannan shi ne ɗan abin da aka ƙuncina akan ittaqillah. Yanzu abin da ya rage, wa atbi as-sayyi'atal hasanata. Ga takarduna, sai ka je ka karanta a gidan, ka fitar da abin yadda ke in ka ga yana da amfani zai maka amfani. To amma yanzu kashi uku nan ba zai su iya shiga ba, kashi biyu da suka rage. Tunda ittaqillaha ya kai ma irin wannan lokaci, kaga akwai wata wa atbi as-sayyi'atal hasana. Muna buƙatar mu gane me aka ce. Sannan wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani, kaga yana aje a gefe. Manzon Allah yayi magana, sai dai mu ce sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi jawami'ul kalimi wa utiya jawami'ul hikami. A kalma ɗaya sai ya tara bayanai, ya tara darussa a ciki wanda mutum ba zai iya ɗauka ba. Allah ta'ala ka tsare mu, kuma Allah ka karɓi du'awoyin mu, Allah ka gafarta wa inda suka cika. Alhamdulillahi sahibil fadli wal ihsan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. كل من في السماوات والأرض خاضع لجبروته وسلطانه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كان أجود الناس بالخير. اللهم صل عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، وفي قوله صلى الله عليه وسلم: أتبع السيئة الحسنة، إشارة إلى طلب المبادرة بالتوبة وعدم تأخيرها، لأن قبول التوبة مشروط بأن يكون قبل حلول الموت. قال تعالى: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. ولا أحد يدري في أي وقت وأي أرض وعلى أي حال يكون أجله. قال تعالى: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. ثم قال صلى الله عليه وسلم: وخالق الناس بخلق حسن. وهذا من خصال التقوى، ولا تتم التقوى إلا به. وإفراده صلى الله عليه وسلم للحاجة إلى بيانه، فإن كثيرا من الناس يظن أن التقوى هي القيام بحق الله دون حقوق عباده، فأمر بإحسان العشرة للناس. وأول الخلق الحسن أن تكف عن الناس أذاك وتعفو عن مساوئهم وأذيتهم لك.
ثم تعاملهم بالإحسان القولي والإحسان الفعلي من بشاشة الوجه ولطف الكلام. وأن تعامل كل أحد بما يليق به ويناسب حاله من صغير وكبير وعاقل وأحمق وعالم وجاهل. وقد وعد الله في كتابه مخالقة الناس بخلق حسن من خصال التقوى الجنة. وقال تعالى: أعد للمتقين. فأخبر أن الجنة أعد للمتقين، ورتب على التقوى حصول العلم النافع وغيره. فقال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. وقال تعالى: إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وكتب عمر بن عبد العزيز رحمه الله إلى رجل فقال: أوصيك بتقوى الله عز وجل الذي لا يقبل غيرها ولا يرحم إلا أهلها ولا يثيب إلا عليها، فإن الواعظين بها كثير والعاملين بها قليل. جعلنا الله وإياكم من المتقين. اللهم صل على محمد.